Juna. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
To masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da fara shigowa sashen mu na kacici kacici, sashen da ake wasa kwakwalan 'yan kallo na nan da kuma wanda suke tare da mu a gida. Da farko akwai tsarin abinci da muke da su wanda akan ɗan samu wasu 'yan cututtuka a jikin ciwon, kamar irin su, to ba dai sai na faɗa ba kar in ba da sata amsa. Akan samu ɗan ciwo a jiki wanda ake cirewa, to amma kafin a cire ciwon akwai wani suna da ake gaya wa irin waɗannan abinciccika da muke da su, musamman masu saiwa da ake tsinko su daga ƙasa ake zuwa a gyara a ci da al'ummar da suke gida. Akwai sunayen da ake faɗa wa waɗannan cututtuka, zan faɗo wasu daga ciki, in ya so sai ku gaya min cuta ko kuma sunan da ake gaya wannan. Na farko, da wa zan faro? To bismillah.
Salamu alaikum, sunana Mahmudu Yusuf.
Akwai wani abu da ake kira kako, a jikin wani abinci ake kiran wannan cuta da wannan kako ɗin?
A ni dai na san a jikin dankali akwai wani abu da yake fitowa, shi ake kira da kako, wata cuta ce wadda take fitowa ɗan baki, shi ake cirewa da wuƙa.
To saboda ba zai ciwu ba kenan?
Haka ne.
To masu kallo, ku tafa masa. Mu je gantamau, menene yasa ake kiran wani abincinmu ko kuma wani abu da ake sarrafawa da gantamau? Ko kuma rauni ne shi ko kuma cuta ce?
Abin da na sani akwai saiwar rogo, takan riƙe ta zama riƙaƙƙiya.
Akwai saiwar rogo ko? Idan ta yi me ake cewa gantamau?
Takan kai tsawon wani lokaci ta zama kamar jijiya.
Riƙaƙƙiya?
To in ta kai wannan tsawon shine ba ta ciwu ba.
Jama'a kun yarda? To ga wani nan zai bada amsa.
So, salamu alaikum, sunana Shehu Shaksa. To, wato abin da ake nufi da gantamau, rogon da ya shekara ba a haƙe shi ba, har ya riƙe ya zama kamar jijiya.
Yawwa, ka samu ƙarin bayani, amma duk da haka ka samu maki 3, a tafa masa.
Kotun soyayya.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri namu mai farin jini na Kotun Soyayya, shirin da yake zuwa muku a kowace rana irin wannan a daidai wannan lokaci. Sunana Awwal Mahmud Abubakar, kamar kullum ni ke gabatar da shirin. Kamar yadda kuke gani, tuni masu girma alƙalanmu masu girma masu daraja suka halara a wannan kotu, suke dakon a fara wannan ƙayataccen shiri kuma su gabatar da shari'ar da za ta gabata a gabansu a wannan rana. Sai dai kafin nan akwai ɗan bayani da nake so na yi. A cikin bayanan da muke samu daga gurin shehu malaminmu, ya aiko mana da wani batu wanda ya ce a yi wa masu kallo na nan da na gida tsokaci ko kuma bayani a kansa domin su ƙara fahimtar wasu abubuwa da ya kamata su fahimta a cikin rayuwa. Akwai wani lokaci da aka samu tababa tsakanin damisa da kuma jakin dawa a can cikin daji kenan. Ana nan tababa ta kaure a tsakaninsu akan cewar ciyawa da suke takawa a cikin daji shuɗiya ce, in ji jaki. Shi kuma damisa sai ce a'a, wannan ciyawa da suke takawa ba fa shuɗiya ba ce, koriya ce. Ana nan takaddama ta kaure a tsakanin, sai suka ga dacewar ya kamata su je a yi musu bayani akan wannan takaddama domin a kauda wasu wasi a zukatan kowannensu. Suna nan suka tafi gurin sarkin dawa, wato zaki kenan, suka yanke shawara a tsakaninsu akan su je su kai masa Domin ya yanke musu wannan tababa. Suka je suka samu zaki cewar ga abin da suke tababa a kai. Zaki ya yi shiru bayan da ya ji abin da suka ce, sai ce to ai maganar da kuke yi gaskiyar jaki ne, wannan ciyawa ba koriya ba ce, shuɗiya ce. Nan take sai damisa ta yi shiru tana cike da mamakin abin da zaki ya faɗa. Daga nan sai ya sallami jaki ya ce ya tafi, shi kuma damisa sai ce ya yi masa hukunci cewar ya daina magana har tsawon wata 6. Damisa bisa biyayya ya amsa wannan hukunci da aka yi masa, amma zuciyarsa a cike da takaici da jin abin da shi zaki ya faɗa, saboda ya yi tsammanin za a yi masa adalci akan abin da ya kawo. Bayan jaki ya tafi, sai damisa ta matso gurin zaki, sarkin dawa kenan, ta ce masa ranka ya daɗe, ya aka ka yanke wannan hukunci? Ka ce ciyawa da muke takawa a nan ko shuɗiya ce, bayan kuma kai da kanka ka san cewar koriya ce. Tuba nake yi ran sarki ya daɗe. Zaki yayi shiru yayi murmushi sai ce kana kan gaskiya, ciyawar da muke takawa koriya ce. Jin wannan amsa ran damisa ya ɓaci, ya ce wa zaki kenan me yasa zaka yanke min hukunci alhalin ina da gaskiya? Amma kai banda kai da abinka, ta yaya za ka yi takaddama da wanda ba shi da hankali? Me kai ka yin takaddama da jaki? Ai tun da farko bai kamata ka ɗauki baki ka tsoma ku yi tababa kai da jaki kan cewar wai ciyawa da muke takawa shuɗiya ba ce. Tun da ya ce maka shuɗiya ce, daga nan sai ka sakar masa batun, sai ka ƙara gaba, tun da ka san kai akan gaskiya ka kake. Wannan dalili yasa neman hukunci, saboda daga yau na yanke duk wani cece kuce ko tababa da za ta ci gaba da faruwa tsakaninka da jaki. Ba ma jaki ba, duk wani mai hali irin nasa ko mai tunani irin nasa, ka kauce masa wajen yin tababa ko kuma musu a tsakani. Daga nan damisa ya yi daɗi ya kuma gode wa sarki, ya gaisuwa ya ƙara gaba. Wannan labarin ba labari ba ne kawai, akwai wani darasi a cikinsa da ya kamata mutane su ɗauka. Duk lokacin da za ka yanke hukunci ko jayayya, ka kalli wanda kuke magana tare da shi tukunna ka tantance shi. To babban dalilin ka muku wannan batu saboda a ƙara hankaltar da ku ko kuma a nusantar da ku cewar ba kowane mutum ya kamata ka ringa bawa lokacinka kana maganganu da shi ba. Akwai mutumin da za ka tsaya kai cece kuce da shi idan ka tabbatar yana da hankali kuma zai iya fahimtar abin da kake ganin kai akan daidai kake tafiya. Wanda kuma ka tabbatar ba zai fahimce ka ba, kamar irin jaki yanda shi zaki yayi wannan hukunci, sai ka kau da kai ka tafi ka rabu da shi. Ina fatan an fahimci wannan batu da muka yi kuma an ɗauki darasi akan wannan hukunci da zaki yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, kada na bar shugabanni na a zaune tun da tuni sun hallara a wannan kotu, masu girma masu shari'a. Zan waiwaya gare su domin mu ɗora akan shari'ar da muka taru don yin ta a wannan rana. Kuma shari'ar da muke da ita a yau, kotu za ta gabatar da ita ne wadda Hindatu Sale ta shigar gabanta take kalubalantar saurayinta Aliyu Hassan kan cewar ya yaudare ta, ya ci amanarta. A daidai lokacin da suka shafe tsawon lokaci suna soyayya, ya tokare ko ina, ya hana ta kula kowane irin saurayi. Daga baya, bayan da Allah ya sa ya samu dama, a bisa zargin Hindatu Sule, sai ta ce ya guje ta har ya tafi ya je ya nemo wata macen, har an musu engagement, yana shirin zai aure ta. Akan haka ta garzaya wannan kotu mai albarka da nufin waɗannan masu girma masu shari'a su mata adalci kan ƙarar da ta kawo, su fidda gaskiya a tsakaninta da saurayinta. Ya masu girma masu shari'a, ina tsammanin haka na gabatar muku da wannan shari'a. Na gode.
Kotun soyayya. Soyayya.
A gabatar mana da Aliyu.
An gama ya mai shari'a. Bismillah, ayyuwa Aliyu Isa.
Gani ya mai shari'a.
Hindatu, ko za ki iya faɗa mana alaƙarki da wannan mutumin da kuma ƙorafin da kike ƙararsa a kai?
To ya mai shari'a. An daɗe ana faɗa min namiji ba ɗan goyo ba ne, amma duk da haka na goya wannan ɗan kunama har na tsawon shekara 5. ‘Yan uwa da abokan arziki sun sha faɗa min namiji ƙanin ajali ne, amma ban yarda ba sai da wannan ya yi ajalina. Ban san wani abu wai shi soyayya ba.
Ban san wani abu wai shi saurayi ba sai da Aliyu ya shigo cikin rayuwata. Mun fara haɗuwa da shi a gurin ɗaurin auren 'yar uwata Nazira. Ni ce babbar ƙawa, shi ne babbar aboki. Kyawawan ɗabi'unsa ya sa muka yi musanyar lamba da shi har muna hirarsa da ƙawayena. Mun yi musayar lamba da shi ta kan sha'anin biki. Har muka saba ni da ƙawayena muke hirarsa bayan taro. Samun mutum mai irin halinsa abu ne mai wahala, domin irin mutane ne da idan suka shiga ranka ba za ka manta da su lokaci ɗaya ba. A lokacin ina shekarar ƙarshe a makarantar sakandare wannan abin ya faru. A lokacin Aliyu ya gabatar min da soyayyarsa, ban yi shawara da kowa ba na karɓa. Tun muna yi mu biyu har na sanar da mutanen gidanmu. Ya taimaka min sosai da karatu, na yi jarrabawa har na kai ga shiga jami'a, wanda shi kuma a lokacin ya kammala karatu. Bayan shiga ta jami'a, mutane da yawa sun nuna ra'ayinsu a kaina, manya da ƙanana, amma na tsaya kai da fata don na riƙe amanar soyayyarsa. Mataimakin shugabar jami'armu ya nuna min yana so na zai aure ni a matsayin matarsa ta biyu, amma na ƙi yarda saboda Aliyu. Ɗan gidan wazirin sarki ya kai kayan gaisuwa gidanmu, amma na hana su karɓa saboda Aliyu. Akwai ƙawata da ɗan uwanta yake aiki a Amerika, likita ne. Ya nuna yana so ya aure ni ya tafi da ni, amma na ƙi yarda saboda Aliyu.
Soyayya.
Muna tare da shi cikin yanayi na rashi. Bai da kuɗi, ban taɓa ɗaura mai nauyin siya min anko ko wata hidima ba, sai dai in ya ga dama ya yi min abin da ban tambaye shi ba. Ni kuma sai na karɓa na yi masa godiya. A haka na ci gaba da karatu har na kammala ina ta jiran Aliyu ya samu aiki. Sai na ji shi shiru baya kira na kwana 2. Idan na masa magana a chatting ma baya min reply. Na tura masa text baya biyowa. Idan na kira sa sai ya ce min yana hanya, in ya tsaya zai kira ni, amma ko da ya tsaya baya kira na, sai dai ni na kira shi. Na nemi ya faɗa min in laifi na masa, ya faɗa min, ya ce min ba komai. Daga ƙarshe in na kira wayansa baya shiga. Na daina ganin sa a WhatsApp, ashe ya yi blocking ɗina. Sati 2 bana iya bacci, bana iya cin abinci saboda ina cikin zulumi. Wata rana ina hawa WhatsApp sai na ga status ɗin wata ƙawata, 'yar unguwarsu ce. Ina buɗe status ɗin sai na ga katin auren shi shi da wata. Wannan dalilin ne ya sa na kawo shi kotun soyayya saboda a bi min haƙƙina.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya.
Ka ji fa, tatsuniyar gizo ba ta wuce ta aiki.
Ai mai shari'a, ba ta faɗi abin da ya mata ba. Shi ma akwai buƙatar dalilin, mu ji nasa dalilin.
Ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce.
Shin ka karanci wani abun a tare da ita?
Kukanta na gaske ne, kuma takaicinta ma na gaske ne.
Tana da gaskiya kenan?
Ai mai shari'a, ba mu kai ga tabbatarwa ba tukuna. Kalamanta duka gaskiya ne, kuma ni ban ga inda ta yi tuntuɓen harshe ba.
Wato idan komai ya tabbata, da alamar ba shi da wata hanyar da zai bi ya fita.
Ya mai shari'a, ko kuma ita ta kawo kanta ba?
Soyayya.
Wato koma dai me, minti 30 muke da shi domin samun gaskiya.
Hawaye, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya.
Oda, oda.
Soyayya.
A natsu, a natsu, a daina hayaniya.
Malam Aliyu, ka ji tuhumar da ake maka.
Eh, na ji ya mai shari'a.
Ka yadda ka amsa laifinka?
Eh, na yarda na yanke alaƙa da ita.
Wato ka watsar da ita ka fara neman auren wata.
Haka ne ya mai shari'a.
A wane dalili ne za ka watsar da mace wacce ta tsaya domin kai har tsawon shekaru, sai bayan da ka samu abin yi ana tunanin za ka rama halaccin da aka yi maka, sai kuma a tsince ka kaje neman wata daban?
Saboda hakan shine zai sama mata farin cikin da take nema ya mai shari'a.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Kowace mace ba ta gane abin da ake nufi sai halinta ya shafe ta.
Ka fito fili ka faɗi abin da yake ranka, mayaudari, macuci, maci amana.
Kina ta zayyana siffofinki a gaban kotu.
Oda, oda, oda! Wato kai Aliyu, kotu ba gurin hayaniya ba ne. Kotu guri ne na bin doka da oda. Idan kuma halayyanku za ta iya zama haka a gaban kotu, to ashe ku ba mamaki ba ne ku tsinci kanku a ta kowane irin hali.
A yi haƙuri ya mai shari'a.
A yi haƙuri ya mai shari'a. Zuciyata tana ƙuna a duk lokacin da na kalli fuskar wannan mutumin.
Ki aje duk wani kuka da ƙorafi naki, kuma ki aje duk wani hayaniya. Tun da kika kawo kukanki kotun soyayya, to hawayenki ba zai taɓa zuba a banza ba matuƙar kina da gaskiya.
Na gode.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Kai ma Aliyu, kana buƙatar kwantar da hankalinka ka faɗa kotu gaskiyar abin da ya haɗa ka da ita. Matuƙar ka aikata zalunci, kotu ku za ta faɗa duniya abin da ka aikata kuma ta yanke maka hukunci daidai da abin da ka aikata. Idan kuma kai ne da gaskiya, duk da cewa ita ce ta kawo ka gaban kotu, kotu za ta tsage gaskiya ta baiwa kowa laifinsa.
Na gane.
Ci gaba da bayaninka.
Maganar gaskiya, na so Hindu fiye da yadda nake son kaina, ya mai shari'a. Kuma na so in rayu da ita domin na rama halaccin da nake tunanin ta yi min. Amma ban san akwai gilli a cikin zuciyar Hindu da mahaifanta ba. Na fara haɗuwa da Hindu a wajen auren abokina Abdul da matarsa Nazira, kamar yadda ta faɗa ya mai shari'a. Hindu tana da halin kirki da tarbiyya, hakan yasa ta shiga raina. Na same ta muka yi magana, muka yi exchanging number tun a shekarar 2019, a lokacin ina ajin ƙarshe a makarantar jami'a. Na fara soyayya ta da kyakkyawar niyya, kuma wallahi wallahi tun da na faɗa ma Hindu ina son ta ta amince, ban sake kula wata yarinya da sunar soyayya ba sai wannan yarinyar da aka sa mana ranar aure nan da sati ɗaya.
Har alfahari kake da cin amana?
Ok, wato da alama sai kin sa mun tuna miki doka ta wata hanya daban da magana.
A yi haƙuri ya mai shari'a.
Wannan shine kashedin da zan yi miki na ƙarshe. Malam Aliyu, ci gaba da maganarka.
To ya mai shari'a. Muna cikin soyayya ni da Hindatu. Bayan na kammala makaranta, na fara bautar ƙasa. Sai na ce mata ina so zan aiko gidansu domin a yi maganar aurenmu. Ta ce min ta amince, amma za ta sanar a gidansu. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ta kira ni ta faɗa min cewa mahaifinta yana son mu haɗu. Na shirya na je na same shi kamar yadda ya tsara. Mahaifinta ya tambaye ni wace irin sana'a nake yi. Sai na ce masa ina aikin fenti, sannan kuma a yanzu na gama karatun digiri ɗina, ina yin bautar ƙasa. Sai ya ce min baya so na kawo kuɗi sannan a tsaya maganar jira. Abin da yake da buƙata da ni, na je na shirya da aure da lefe da hidimar komai sai in zo. Cike da kyakkyawar zato na ce masa to, kuma na yi farin ciki da shawarar da ya bani. Na ci gaba da aiki tuƙuru da tunanin masoyiyata a koda yaushe. Dangi da sauran 'yan uwa suka yi ta min tayin 'ya'yansu, amma na ce musu na kulle zuciyata a kurkukun soyayya. Mabuɗin kuma Ya daɗe da nutsewa a kogin Maliya.
Soyayya. Tausaya ma juna.
Na zata labarin soyayya ta za a rubuta shi da ruwan zinari. Ashe ko da baƙin mai ba za a rubuta shi ba. Bayan na gama bautar ƙasa na, na haɗa duka kuɗaɗen da nake karɓa na alawi da kuma duka kuɗaɗen da nake tarawa na aikin fenti da nake yi. Na haɗa lefe. Sauran abin da ya rage min bai wuce underwears da mayukan shafawa ba. Hindu ta tambaye ni wai ya maganar da muka yi da babanta, saboda ta matsu na zo a yi maganar aurenmu. Na faɗa mata kada ta damu domin na kusa gama komai. Bayan kwana 2 na je na samu mahaifinta, na faɗa masa cewar na shirya, yanzu za a iya yin maganar aure. Amma sai ya sake saka min wani sharaɗin. Duba da halin da rayuwa ke ciki da kuma sake shiga matsala da ake yi, yana bani shawara in je in samu gida na kaina sai na zo a yi aure. Da fari na ji maganar wani iri, amma daga baya sai na fahimci duk abin da mahaifin Hindu yake faɗa min gaskiya ne. Sai na samu mahaifiyata ne mata bayani, ta ce min wa'innan mutanen suna ƙaunar ka, ba sa so ku yi aure ku shiga matsala. Don haka akwai filayenta guda biyu na gado, in je na sai da guda ɗaya, in gina ɗaya. Idan Allah ya hore min sai in biya ta daga baya. Na je na sai da fili guda ɗaya, na soma gina guda ɗaya. Saboda rashin kuɗi da ni ake shiga ake yin aikin leburanci. Mahaifiyata na sana'a, duk ribar ni take bamawa saboda ta fahimci yadda nake son Hindu kuma ba na so in rasa ta. Sai da na shafa tsawon shekara 1.5 ina gina gidan sannan na kammala. Abin da ya rage min bai wuce fenti da ƙyaure ba. Na ɗauki hoton gidan na tura wa Hindu domin ta gani ta sa mana albarka. Bayan ta gani ta nuna wa iyayenta. Tsawon kwanaki na kammala sa ƙyaure da sauran ayyukan da suka rage min. Na ce ragowar idan mun tare zan ƙarasa a hankali. Daga nan na ci gaba da shirye-shiryen aure. Kwatsam sai ga kiran mahaifinta yana nema na za mu tattauna akan maganar aure. Ranar kwana ne ina farin ciki domin ina tunanin bai rage saura kwanaki kaɗan ba mu kasance cikin farin ciki ne da Hindu. Ya mai girma mai shari'a, ga ta nan duk waɗannan bayanan ta san an yi su.
Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya.
Ci gaba da bayaninka.
Na shirya washe gari na je gidan su Hindu cike da tunanin maganar auren mu za a yi. Amma ga mamaki na sai mahaifinta ya sake gindaya min wani sabon sharaɗi.
Oda, oda, idan ka sake magana irin wannan za ka fita kuma za ka karɓi hukunci daidai da abin da ka aikata. Kuma tare da dakatarwa na halartar wannan kotun har tsawon wata 6. Ku sani da akwai mutane masu tarin yawa a waje waɗanda suke neman irin wannan opportunity ɗin nan da kuka samu amma ba su samu ba. Don haka a kiyaye, kotu ba gurin wasa ba ne. Malam Aliyu, ci gaba da bayaninka.
To ya mai shari'a. Sharaɗin da ya gindaya min shine ya ce ba wai na raina sana'ar ka ba ne. Ka kalli mu kanmu da muke da ƙarfi, ka duba halin da muke ciki. Ina tsoron ku shiga rayuwar aure, kai kuma baka da hanyoyin samun kuɗi. Ka yi haƙuri, zan jira ka ko zuwa ko yaushe ne. Ka je ka nemo aiki. Idan ka samu aikin gwamnati, na tabbata da sana'ar da kake yi da aikin za ka iya riƙe aure, sai ka zo in ɗaura muku aure da Hindu. A irin wannan yanayi da Najeriya ke ciki, samun aiki ya zama sai wane da wane. Mutum talaka irina a ce ba zai yi aure ba sai ya samu aiki. Yaushe kenan zai yi auren? A yanzu da nake faɗa muku wannan maganar, na san da yawa daga cikin ku sun yanke ƙauna idan su ake yi wa irin wannan abu. Amma da yake masoyi makaho ne, kwata-kwata ban hango wata matsala ba.
A nan take na amsa masa, na ce masa shawararsa mai kyau ce, kuma zan je in nemo aiki kafin na dawo a ɗora mana aure. Daga nan na bazama neman aiki. Na ba da kuɗi an damfare ni ya fi so a ƙirga. Office office na rinƙa kai CV ɗina domin neman aiki, amma ko mai gadin ma'aikata ban samu ba. Amma na taɓa samun aiki sau ɗaya a Zamfara ne, garin Tsafe.
Oda, ci gaba da bayani.
Na ƙi zuwa garin da aka tura ni, na ci gaba da neman aiki. Cikin ikon Allah, watanni 2 da suka wuce, na je Abuja interview. Na yi nasarar samun aiki a Central Bank of Nigeria, CBN.
Alhamdulillah.
Ya gama shan wahala, ya gama, ya gama, ya gama.
Oda, oda, oda. To, Malam Aliyu, shikenan ko kuma dai da akwai wani abu?
Bayan na samu aiki, an taya ni murna. Shine na nemo yarinya 'yar kirki, 'yar dattijai. Na aika da kuɗi aka bani ita. Daga nan na daina kula Hindatu, ban kuma sake haɗuwa da ita ba, sai yau da ta kawo ni ƙara wannan kotun.
To yanzu Malam Aliyu, kana ganin cewa abin da ka yi adalci ne? Duk jiran da baiwar Allah nan ta yi tsawon shekaru ta kula kowa saboda kai?
Tausaya ma juna, soyayya.
Amma kuma kai mata haka? Ko da ma da ko wani gilli ne a zuciyarka game da sharaɗin mahaifinta?
A'a ya mai shari'a, hasali ma ni ina kallon mahaifin Hindu a matsayin wanda yake ƙaunata da gaskiya, kuma wanda yake bani challenges domin na rufa wa kaina asiri.
Amma kuma gashi nan kai baka rufa yarsa asiri ba.
Zan iya gabatar da shaida domin ta zama hujja akan abin da zan faɗa.
Ƙwarai da gaske. Am Awal, dama da akwai shaida ne?
Muna da shi, yana nan gurin da aka tanadar wa baƙi.
To, a gabatar da ita.
Bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Nazira Sani. Mu 'yan uwan juna ne ni da Hindu. A wajen shagalin bikina ne Aliyu ya haɗu da Nazira.
Soyayya, kotun soyayya.
Ya mai shari'a, tun lokacin da na haɗu da Hindu, ashe an riga an yi mata miji a gidansu, amma bata faɗa min ba. Tsawon wannan shekarun da muka kwashe ni da Hindatu, ashe kawai game suke yi da tunanina. Sun ɗauke ni ne kawai a matsayin wanda zai rinka bata kariya daga wasu samarin. Mahaifin Nazira hamshakin mai kuɗi ne. Sun ƙudurce a zuciyarsu ƙanin Nazira shine zai aure Hindu, saboda shi kaɗai ne namiji babba a gida. A lokacin da na haɗu da Hindu, ƙanin Nazira bai isa a yi maganar aure da shi ba, saboda a lokacin yana aji uku a makarantar jami'a. Shi ne suka yi amfani da ni domin na hana wasu samarin zuwa wajen Hindu. Suka yi ta ja mun lokaci da sharuɗa. Bayan da ya kammala karatu da wata 6, Hindu ta sanar da Nazira cewar na guje ta, mun yi faɗa. Daga nan suka ƙulla alaƙa da yaron mai suna Mansur, har aka ba shi dama ya aika da kuɗi, aka sa musu rana. Yanzu bikinsu an saka saura wata 5. Ƙwarai kuwa, wannan maganar haka take. Ga yayar ango nan tsaye a gabanku.
Haka ne ya mai girma mai shari'a, nan da wata 5 za a yi bikin Hindu da ƙanina Mansur.
Oda, oda, oda. Me gaskiyar abin da suke faɗa?
Bayan da ya yaudare ni shine na koma gurin Mansur.
A yaushe aka sa ranar ku da Mansur?
Wata 3 da suka wuce.
A ƙarar da kika shigar wata 2 da suka shige, Aliyu ya daina kula ki. Kenan sai da aka sa ranar ku da Mansur, Aliyu ya daina kula ki.
Yadda aka yi na san wannan maganar, Nazira ce muka haɗu da ita, sai ta ce min na yaudar mata ƙanwa, ba ta taɓa tsammanin cewar ba ni ne zan auri Hindu ba. Na yi mamaki da wannan maganar, domin a lokacin ina tsaka da neman aiki, don har na yi interview amma result bai fito ba. Na ce wa Nazira wasa take yi, amma ta rantse min cewar sun yi magana da Hindu. Hindu ta faɗa mata cewar wata 7 kenan ba ma shiri, na canza budurwa. Sannan kuma ta roƙi Nazira da kada ma ta yi min maganar. Na sanar da Nazira halin da ake ciki, shine ta bani gaskiyar batu yadda abin ya faru. Kuma ta ce ba zai yiwu ƙaninta ya auri Hindu ba, alhalin ita ce ta haɗa ni da Hindu. Dangin mijinta wanda suka kasance 'yan uwana ne, bata san da wani ido za ta kalle su ba. Na roƙi Nazira ba na so ta yi magana nan da kowa, ko da kuwa ita Hindu ba na so ta san na san shirinsu. Nazira ta yi min alkawari, daga nan ni kuma na janye wa Hindu, na daina kula ta, na daina ɗaga wayarta. Yayin da ba na iya bacci, na daina cin abinci saboda damuwa. Har Allah ya haɗa ni da wata yarinyar arziki, da ƙyar mamanmu ta shawo kaina na aika da kuɗi aka sa mana rana ni da yarinyar. Kwatsam sai ga sammaci daga kotun soyayya, Hindu ta kai ƙarana. Da na faɗa wa Nazira, ta ce min lallai za ta zo kotu ta ba da shaida. Ta ce min na yi haƙuri, wannan maganar za ta ba wa iyayenta labarin cin amanar da su Hindu suka yi min. Wannan shine ƙarshen abin da zan faɗa ya mai shari'a.
To me yasa kika kawo ƙararsa kotun soyayya idan duk abin da suka faɗa hakan ya faru?
Saboda kar duniya ta ɗauka na yaudare sa, shi yasa na ɗaura masa laifi. Tuba nake ya mai shari'a, na san na yi kuskure. Don Allah ki yi haƙuri Anty Nazira, kar ki raba ni da Mansur, ina son sa.
Wannan kuma tsakaninku.
Hajiya Nazira, za ki iya koma ki zauna.
Na gode ya mai shari'a.
Wato Hindu, ba a buƙatar tattaunawa kafin a yanke miki hukunci, domin duk abin da ya tafi sai ya dawo, walau sharri ko kuma alkhairi. Wato mutane da yawa sukan yi amfani da soyayya domin cimma wata manufa ba dai ainihin soyayyar ba. Wato idan burinsu ya cika sai ki ga sun watsar da mutum sun yi tafiyarsu, ba su damu da zuciyarsu ya buga ba, kuma ba su damu ya rayu ko kuma ya mutu ba. Wato abin da mutane ba sa ganewa da soyayya shine idan kika zalunci mutum da sunan soyayya, ko mun daren daɗewa ko ba jima ko ba daɗe, sai soyayyar nan ya zo yana tambayar mutum.
Kotun soyayya.
Malam Aliyu, kotun soyayya ta tabbatar da kai a matsayin wanda yake da gaskiya, kuma mune maka fatan alkhairi a auren da za ka yi nan gaba. Ke kuma kotun soyayya ta same ki da laifin yaudara da kuma zamba cikin aminci. Kuma kotu ne miki nasiha da ki ji tsoron Allah, ki gyara halinki kuma ki kiyaye.
Kotun soyayya. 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 Soyayya.
Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Karki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka kasha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alhaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Kotun soyayya, soyayya, soyayya. Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi.